أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar 21 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai kuma da yau 10 ga watan 3 miladiya 2026, wanda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi, muna karatu cikin wannan sura na Suratul Ahzab a cikin wannan wata mai albarka. Kuma yau za mu tashi kan aya na 25 a cikin wannan littafi da muka fara na cikin wannan sura na Qur'ani da muka fara da abin da yake cikin Suratul Ahzab da muke ciki. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزل الذي
ورد الذين
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتعسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تدئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da magana game da abin da ya shafi yaƙin Ahzab. Wannan shine kusan ƙarshe-ƙarshen ayoyin da suke magana akan wannan yaƙi da muke ta ji, abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya ba wa mu'minai suka ji na nasara da abin da yake ciki. Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ai Allah ya maida kaidin kafiran Madina da suka taho don su cutar da musulunci da kuma wanda suka taimake su akan wannan abubuwan. Walam yanalu khaira, ba su ci alheri, ba su samu nasara a cikin yaƙin ba, kuma ba su samu ganima ba, kuma ba su samu komi wanda za su koma da shi ba. Abin da yake ciki, wa kafa Allahu almu'minina alqital, kuma Ubangiji ya isarwa sahabbai da mumunai wannan yaƙi wanda yake mai ya turo iska mai ƙarfi ta zo ta yi kace-kace da su, ta kore su daga abin da suke ciki, ba su iya cin nasara a kai ba. Kuma Allah wa nazalal mala'ika, kuma mala'iku suka sauka suka taimaki sahabbai da kuma manzon Allah. Wa kana Allahu qawiyyan, ai Allah mai ƙarfi ne wajen mai ya tabar da wanda yake ganin shi zai zo ya yaki Allah da manzansa, kuma Allah mai mabuwayi ne shi a cikin mulkinsa, kuma mai sawa tilas ne a yi dan dole, ba inda ka iya. Wannan aya tana magana, ita ce na ƙarshe-ƙarshen abin da yake magana akan abin da ya shafi wannan yaƙi da aka muka karanta na yaƙin Ahzab. Allah ya saukar da me? Ai Allahu ta'ala ajalla azabu alal Madinati wa raddahu kha'ibina qasidina ma'a ghalzihim lan yashfa'u sudurahum wa lan yuhaqqiqu amrahum. Zuciyarsu bata samu kwanciyar hankali ba. Abinda suka yi niyya su gama da musulunci ba su samu ba, ba su ci nasara ba, ba su samu komi ba. Allah ya riga ya gama da su, sun riga sun ƙare, sun koma cikin asara da mai taɓewa. Walam yanalu khairan min ghanimatin aw usra, ba su samu alherin ganima ba, ko ba su kama bayi ko guda ɗaya ba. Nasaran hasilina bima arsalahu ilayhi min ar-rih, saboda Allah ya turo iska ya kace kace da su, albarida wal jumdil ilah, da kuma mala'iku suka shigo ciki. Fatafarraqa jami'ahum, Allah ya turo iska ta rarraba su, aka yi kace-kace da su, wannan suna waje kaza, kowa ma yana ƙoƙarin ya zai yi nema ya samu ya tsira da kansa, shine rayuwarsa. To wannan shine Ubangiji ya musu a cikin wannan abun, wannan yaƙi da aka yi.
Fatafarraqa jami'an wa tashattata shamalahum. Allah ya kace kace da su, suka zama ba su samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Walan yahqiqu khairan li anfusihim la fi dunya min adh-dhafri wal magan. Cikin alheri ba su samu komai ba na duniya ko kuma me na abin da yake na ganima, wala fil akhirati min al-ismi bil a'laha adawati lillahi wa adawati lirrasul sallama wa mubadaratihi. Kuma me sai dai a kiyama sun fada cikin fitina wajen me sun zo sun yi gaba da manzon Allah, sun yi fada cikin me wanda suke gaba da Allah da manzansa, wa hammu bi qatlihi, sun yi niyan kashe manzon Allah. Kuma wanda yayi niyan yin abu ko bai yi ba, za a bashi wannan zunubin da sauransu. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Jami'ut Tirmidhi, manzo Allah yake cewa duniya an kasa ta kashi huɗu ne wa mutane, na mutane kashi huɗu ne. Wanda yake mai kuɗi, mai ilimi, to wannan kuɗin san yana kashewa fi sabilillahi, kuma yana da ilimi, yana karantarwa, yana yin abubuwan da ya dace akan iliminsa da kuma dukiyarsa. Sai wani ya ce, Allah ya bani dukiya ni ma irin na wani mana, in yi irin ayyukan da yake yi, ni ma in samu ladan da yake yi. Sai Allah ya ce to shi an ba shi ladansa gwargwadon niyyar da ya, an ba shi ladan gwargwadon aikin da wancan yi, duk da bai wannan aikin ba. To wannan su ne guda biyu. Sai na ɗayan kuma da na uku da na huɗu, wani ne mai kuɗi ne amma yana fantamawa, yana saɓawa Allah, bai kiyaye, ba ya kiyaye dokokin Allah akan dukiyarsa, yana kashewa inda ya ga dama, yana abin da ya ga dama da dukiyar da komai. Sai ya ce, sai wani ya gani ya ce, ina ma Allah ya bani kuɗi ni ma in yi irin abin da wani yake, in fantama, in yi abu kaza. Sai Allah ya ce fa kuma fil wuzri sawa. So shi ma gwargwadon niyyarsa zunubin su iri ɗaya ne. Sai zama ya tashi yana da zunubi ba tare da me yayi wannan aikin ba. To lokacin da suka yi niyyar yaƙan manzon Allah, to kamar sun yaƙe shi ne, kuma me Allah zai kama su da wannan ukuban da yake ciki da sauransu. Wa kafa Allahu mu'minil qital, ay lan yahajimu ila al-qital mubadaratin. Kuma Allah ya isar wa mu'minai game da wannan yaƙin, saboda ba su yi gaba da gaba ba, ba a buga yaƙin ba, an dai sha wahala, amma ba a buga wannan yaƙin ba, saboda Allah ya isar musu game da abin da yake ciki da sauransu. Hatta yaj'alul a'da ala biladihim, hatta abokan gaba suka koma zuwa garin su. Bal kafa Allahu wahdahu sharhan, kuma Allah mai ya tare musu sharrin su. Wa nasara abdahu, Allah ya taimaki bawansa. Wa a'azza jundahu, Allah ya me ya fi ya taimaki rundunarsa. Wa hazama al-ahzaba wahda, kuma Allah ne ya kace kace da su wa'annan mayaƙan, yayi daddaya da su, suka tashi ba su da komi, ba su ci nasarar komi ba a rayuwarsu, suka tashi a tutar babu. Wannan duka na daga ciki. ولهذا كان رسول الله فيما أخرجه الشيخان يقول, abin da Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah ya kasance yana cewa la ilaha illallah wahda, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Sadaqa wa'ada, Allah ya gaskata abin da mai yayi alƙawarin da ya cika kuma wannan. Wa nasara abda, kuma ya taimaki bawansa. Wa a'azza junda, Allah ya taimaki rundunarsa wanda suka zo mala'iku. Wa hazama al'azaba wahda, fala shay'a lahu, fala shay'a ba'da. Allah ya riga me yayi kace kace da su, ya riga an gama. Wani ma malamai suke cewa wannan iskar da ta zo, inda ba dan manzon Allah ya kasance na yin yana daga cikin su ba, Allah ya alƙawari ba zai halaka mutane ba muddin akwai manzon Allah a ciki kuma suna istighfari. Aka ce da wannan iskar tafi iskan Adawa ma zafi da za ta musu, da kace kace za ta yi da su. Amma saboda wannan abun Allah ya ce ba zai halaka su ba. Ya zo daga Abdullahi bin Abi Aufa ya ce da'a Rasul sallam al-ahzab, manzo Allah yayi addu'a ma wannan mayaka da suka zo ne, ya ce Allahumma munzil al-kitab sari'ul hisab ahzimul Ahzab Allahumma hazimhum wa zalzilhum. Ya Allah mai saukar, wanda ya saukar da littafi, wanda yake gaggawan yin hukunci, Ubangiji ka gama da su wannan mayaƙan, ka gama da su ya Allah, kai kace kace da su, kai dadde da su. Haka Allah ya musu. Muhammad bin Ishaq ya ce lamman sarafa ahli al-khandaq al-khandaq, lokacin da mutanen da suka gama tonon yaki, suka tonon rami suka kauma, qala Rasul sallama fi ma balagana, ya ce abin da manzo Allah ya faɗa, abin da ya zo mana, lan taghazu quraishan ba'da amikum hadha. Ya manzo Allah ya ce me daga yanzu Quraisha ba za su sake yaƙi ba har abada, ba za su sake yaƙan ku ba har abada, har abada ya Quraisha ba za su sake yaƙan ku ba. Walakinnakum taghazuhum, amma ku da ku yaƙe su. Manzo Allah ya faɗi wannan magana. Falan taghazu quraishan ba'da zalika. Manzo Allah ya ce daga nan malai yake cewa min Quraisha ba su sake zuwa suka yi yaƙi ba har sai da me bayan nan aka zo aka yaƙe su, aka buɗe garin Makka. Hatta gaza mu rasul ba'da zalika hatta fataha Allahu Makka, aka zo aka yaƙi, aka buɗe garin Makka, ta zama tana ƙarƙashin daular musulunci. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, ay ganiyan muhtajun ila qatlihi. Allah ya mai mawadaci ne game da ya yaƙe su ko wani abu da sauransu.
Qadirun ala istisalil kuffari wa adhallihim. Allah yana da dama yayi kace-kace da kafirai, ya musu me, ya sa su kaskanta. Amma wai a bas mumunai su je a yi jaraba, a buga jarabawan, su buga a yaƙe su, su yaƙa, wannan ma jarabawa ne. Amma Ubangijin ya ga dama zai iya gama da su rana ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya ce inda Allah ya ɗauki duniyan nan wani abun a zo a gani, da kafiri ba zai samu ruwa kurɓa ɗaya ba da zai iya sha ne sabon Allah. Saboda Ubangiji ba ya yi halicci duniya don a saba masa ba ne, ya halicci mutane da duniya da komi me don a bauta masa. Kuma babu bai dace mutum ya ce wai in an halicci duniya da lahira don manzo Allah ba. Allah bai halicci duniya da lahira don manzo Allah ba. Allah ya halicci duniya da lahira ne don ya jarraba mutane. Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, ya ce ni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba bayi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Allah ya ce ba mu halicci aljinsin aljanu da mutane ba sai dan me? Sai dan su bauta mu. Ashe ba a halicci wani dan wani ba. Ba wani wanda aka halicce shi a duniyar nan dan wani, babu shi. Allah ya halicci ɗan adam, girmamawa ne da ya ma ɗan adam, ya turo musu annabawa su zo su musu wa'azi, su zo su isar da saƙonsa, su ce a bauta masa shi kaɗai. Wanda ya bauta masa ya bi wannan annabi zai fada cikin rahama da cikin daraja da cikin nutsuwa. Wanda ya saba ma wannan ɗan aikan ubangijin kuma zai fada cikin azaba da masifa a ranar tashin alkiyama. To wannan shine abin da manufar halittan Ubangiji da yayi. Wa azallahum wa raddahum bi hawlihi wa quwwatihi. Ubangiji ya tabar da su, ya mai da kaidin su, suka koma ba su ci nasaran komai ba. Lam yanalu khaira wa azzallahu al-islam wa ahliha. Kuma Allah ya ɗaukaka musulunci da wanda suke mai musulmai da suke ciki. A lokacin rundunan da suka zo sun ninka musulmai dawa, ana ganin yanzu fa babu, kawai rayuwa ta ƙare ne duka. To Allah kuma sai ya kawo wani magana akan me? Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitabi min sayasihim, ay an wa anzala Allahu yahud bani Quraiza alladhina hum min ahli kitabi walladhina awanu al-ahzab min al-hasirihi wa qatalihi. Allah ya saukar da me? Wa sallatahum ayyuhal muslimin. Allah me ya sa musulmai akan wa'annan mutanen da suke Banu Quraiza, ala diyarihim, akan gidajensu, wa manazaratihim, da kuma abin da yake gonakinsu, wa amwalin, da dukiyarsu, kasila'i wa dab, da takubansu da dabbobinsu. Wa sallatakum ala al-ardi lan taqtafuha. Kuma mai aka ba ku ƙasar da ba ku kuka nemo ta ba, komi ba, ba naku ba ne. Qabla al-intina'i bi ahli wa kasir husurihi, wa kana Allahu ala kulli shay'in qadiran, ala ya'jizuhu ma arada wa la yafhamu wa la yafutuhu amruhu. Kuma Allah mai ba abin da zai gajiya, ba zai gajiya wajen mai abin da ya kaddara ba, kuma ba wani abin da zai wuce kaddaran Ubangiji abin da ya saka a ciki. To Allah yana bayani kuma game da abin da ya shafi Banu Quraiza, suna daga cikin wanda suka yanke me, suka warware alƙawari, aka ci gaba da buga yaƙi da su. Allah ya me? Wa zalika li'annahum bimasaha Hayy bin Aqtab. Hayy bin Aqtab an-Nadari naqada al-ahada alladhi kana bainahu wa bain Rasul sallama. Shi shugaban su ya warware alƙawari wanda yake me, alƙawari ne suka yi tsakaninsu da manzon Allah cewa me, ba za su yaƙi manzon Allah ba, kuma suna zanna a garin Madina, babu kowa, manzon Allah ba zai bari a zo a yaƙe su ba. To duka wannan abin da suka yi kenan, amma suka warware wannan alƙawari. Walan yazalu alladhina kana bainahu wa bain rasul sallama idan lan yazalu bi sayyidihim Ka'ab bin Asad hatta naqada al-ahad. Bai gushe ba Hayy bin Aqtab yana kai kawo tsakanin shi shugaban sunan Ka'ab bin Asad har sai da ya warware alƙawari. Wa qala lahum fi ma qala, cikin abin da ya ga masa ya ce wai hak, ya ce kai tonka, qad ji'tuka bi izzid dahri, mun zo maka da abin da zaka samu izza da buwaya na shekara da shekaru, gidanka baka da matsalar komai. Ataituka bi Quraish, mun zo maka da Quraishawa, ka san mayaka ne, sun iya yaki, kuma za mu zo mu yi yaki da su, za mu ci nasara. Wa habisuhum, kuma za mu tare su. Wa Qatafan, wa habis wa Qatafan wa atban, mun zo kuma me da Quraishawa da Habisa da kuma me da Qatafan, duk suna nan. Wala yazalu ha huna, ba su gushe ba suna nan, hatta yatasaalu Muhammadun wa ashabahu, su ba su gushe ba me suna ta kai kawo ana tambayar manzo Allah da mutanansa yaya suke, yaya suke. Fa qala lahum Ka'ab, Ka'ab ya ce musu bal wallahi ataituna bi dhalli dahri, ya ce ka sani wallahi ka zo mana ne da abin da zai sa mana kaskanci a gidajenmu. Abin da ya gaya musu kenan. Wai haka ya hai, ya ce masa kai tonka ya hai, innaka mash'uman, kai ɗin nan mujrimi ne, kai ɗin nan mummunan abu ne. Fada'a man minka falan yazal yaftafalu lahu fi zilli wal gharaib. Bai gushe ba yana ta kai kawo. Farko bai yadda da abun ba, amma yana ta yaudararsa, yana ta yaudararsa, har sai da ya ansa, hatta ajabu ya Ya ansa. Wa ashtaratu lahu al-hayy idh dhahaba al-ahzab, kuma ya musu alƙawarin cewa me in an ci nasara zai ma ba su garin Madina ne. Suna cin nasara kawai zai ma ba su garin Madina, za ta zama tana ƙarƙashin sa. Ya gaya masa wannan, shikenan. Shi kuma mai mulki dama yana son ƙari da wani abubuwan da ke ciki. Sai a ce to yanzu a matsayinka na gwamna a waje kaza, in ka ci nasara za mu baka kaza, za mu baka kaza, za mu baka kaza in muka kawo mana ƙuri'un da muke buƙata. Duk wannan yana yiwa. To duk wannan abu ne da me suke gwadawa akai. Walan yakunu min amrihim shay'un, babu al'amarin da yake ciki, an yadda kula ma'ahu fil hasri fa yakunu uswatan, ba dan tana ma a ce suna ciki da za su yi. Falamma ayyada Allah ta'ala rasulahu wal muslimin, lokacin da Allah ya taimaki manzon Allah da musulmai, wa kataba a'da'ahu, kuma abokan gaba suka fada cikin mummunan abu, wa raddahum kha'ibina bi aksari sufaqi, kuma suka koma cikin asara da mummunan abu a rayuwarsu, ba su ci nasara ba. Qa'ilina wa raja'a ila al-madinati arsalahu ilayhi Jibril alayhi salatu wassalam. Manzo Allah an dawo garin Madina. Bayan an dawo garin Madina, sai manzo Allah ya fa ahiyya me manzo Allah ya shiga gida, fa auha ilayhi rasulullah qailan, har bayan manzo Allah ya shiga gida, har ya cire kayan yaƙin sa, ya shirya mai, har ya ma zai je wanka, sai kawai ga Jibril ya zo ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya amuruka an tanhada ila Banu Quraiza. Sai manzo Allah aka ce masa, shin har kun aje takuban ku ne ma? Suka ce manzo Allah, eh, mun aje. Manzo Allah ya ce musu mun aje. Sai ce to ai mu mala'iku ba mu aje ba, mu mala'iku ba mu ajiye ba. Aka ce to ina za a tafi? Sai manzo Allah ya ce to a tafi Banu ai malaika Jibril ya ce musu Banu Quraiza, a tafi Banu Quraiza. To daga nan kuma me sai aka yi Banu Quraiza a lokacin, saboda sun warware alƙawari, aka je aka tare su a gidansu. Min furu wa amarahu Rasul sallama bi masir ila Banu Quraiza. Sahabbai aka ce to su tafi zuwa Banu Quraiza. Wa kana ala amyalin min al-madinati, mil 2 ne kawai zuwa garin Madina, daga garin Madina. Wa zalika ba'da salati dhuhri, bayan sallan azhar aka yi wannan magana. Wa qala fi ma rawahu shaykhani, manzo Allah ya ce musu me la yusalli anna ahadukum al-asr illa fi Banu Quraiza, kar ɗayan ku ya sallar al'asr sai a Banu Quraiza. Manzo Allah ya tura su. Kuma su umarnin manzo Allah ana faɗa, su manzo Allah ba su jira, kawai suna bi ne. Ba a cewa wannan ai mustahabbi ne, wannan ai kaza ne, wannan kaza ne, ai ba ai mun yi kaza ba, duk wannan babu. Shi manzo Allah in ya ba da umarni kawai bi ake, ba a wani tantama ko wani abu. Suka tafi hanya, fasaran nasu fa adrakumul asr fi tariq, sai mutane sallah ya riske su a hanya. Wasu suka ce manzo Allah ya ce kar mu yi sallar ne mun je can la'asar. Wasu suka ce eh, ana nufin mu yi sallar ne kar dai mu yi gaggawa ne kar sallar ta riske mu a hanya. Wasu sai suka tsaya suka yi sallah a hanya, wasu kuma ba su yi sallah ba sai da suka isa can. Manzo Allah bai ce ma wani ɗayan su ya saba ba. Kowa ashe da inda zai fahimci abu, ba shine abin da in ka fahimci wani abu ya zama da ka jawo ka ci mutuncin wani ka zage shi ba. Shi addini abu ne mai sauƙi. Lokacin da kake ganin wane yayi kuskure, wane yayi kuskure ya faɗi kaza wanda bai dace ba, malami ne, kana ganin kai fahimtanka kaza ne, shi kuma fahimtansa kaza ne, sai kana ganin wannan fahimtan kan ya jawo zaka zage shi ka ci mutuncinsa, kuma shi ma yana da wanda yake kan wannan ra'ayin da sauransu. To wannan bai dace ba, wannan ba musulunci ba ne, wannan wani abu ne wanda bai dace ba. Shi saɓani in mutum an yi, in dai ba akan cewa wane yana ganin shakka ana cewa shin Allah ne, Allah ɗaya ne ko Allah biyu ba ne, to wannan shine ake magana. Amma dan abin da ya shafi cewa abin da yake sabanin da bai kai ya kawo ba, wannan ba abin da za a zo a ce a kafirta juna ba ne, barantana a faɗi munanan maganganu wa mutane. Wani yana ganin shi ba za a yi tahajjud ba, wani yana ganin za a yi tahajjud. Tahajjud ɗin nan kuma an samu sahabbai sun yi, an samu manzo Allah ya yi. To duk wannan me ke gwada? Wannan ba komai ba ne. In ka zo ka ce kai ba za a yi ba, to ba za ka zo maka ce ka ce dole ba za mutane sun yi bid'a ba za ka zo ka faɗi wannan maganan ba. Tunda sahabbai sun yi, shin da tahajjud da tarawihi da qiyamul layli duk abu ɗaya ne ba, duk abu ɗaya ne, babu bambanci. Hasali an fi so ma ko sallan isha ne a barta sai dare ya raba a je a yi ta a can. Haka manzo Allah ya faɗa, ce da ba dan kan tsanantawa mutane ba da na ce musu sallan isha'i a barta sai can dare a dinga yin ta. To wannan duka na daga cikin abubuwan da me ke gwadawa ba abu ne da me abu ne da za a ce za a ta ɓata lokaci akai da har za a yi saɓani abin da yake ciki ba. To sahabbai suka yi gaggawa suka tafi, manzo Allah wasu suka yi hanya, wasu kuma me wa tabi'ahu rasul sallama, manzo Allah me ya bi su daga baya. Wa qad istakalafa ala al-madinati Ibn Umm al-Maktum, kuma manzo Allah ya ce shugaba a garin Madina shine Ibn Umm al-Maktum, kuma makaho ne. Aka ce shine shugaba, Zai zanna a garin Madina. Wa atahu rayata li Ali ibn Abi Talib, ya ba da shugabanci mai na mayaka ma Sayyidina Ali dan Abi Talib. Summa nazalahum Rasul sallama wa hasarahum 25 laila. Manzo Allah ya je tare su a gidansu sai da suke kwana 25. So suna da ganuwa, sun kewaye garin. Kaman kofofi da muke da sunan a Bauchi, ai da akwai ganuwa. Ba wanda zai shigo garin sai an san da shigowansa. Kuma ba wanda zai fita an san da fitansa. Saboda haka in mayaka ma suka zo za su yaƙe ku, to kamun su fasa katangan nan akwai aiki. Kamun kuma su buɗe ƙofa su shigo ta ƙofa, nan ma akwai aiki. To wannan shine yasa ake yin wannan katanga, ake yin wannan ganuwa da ake yi da sauransu. Amfanin yin ganuwan kenan. Su suna da ganuwa, sun kewaye garin da ganuwansu. To wannan ganuwar ta sa aka tare su, suka yi kwana 25 ba su fita ba, su je suka dawo ba. Ba inda suka je, suna nan a gida ne kawai. Manzo Allah ya sa aka tare su. Suna nan akan wannan yanayin har sai da me, falamma tsala alaihi alhalu, bayan abu ya musu wani iri, nazala ala hukumi Sa'ad bin Mu'adh, sai suka ce to sun yadda Sa'ad bin Mu'adh bin al-Ausi ya su sun yadda, saboda me? Dama abokin alakan su ne a jahiliya. Shi duk abin da ya faɗa musu hukunci sun yadda kan wannan, shine shugaban su yanzu. Sai suka yadda kan wannan. Falamma ja'a Sa'adin qala Rasul sallama qumu ila sayyidikum. Lokacin da Sa'ad kuma ya zo me, sai manzo Allah ce ku je ku gaishe da shugaban ku, taro shi. Sai suka je suka taro shi. Fa qama ilayhi almuslimuna izaman wa ikraman wa ihtiraman lahu fi mahallihi, suka tashi suka girmama shi da sauransu, liyakuna anfadhu alhukm fihi. Falamma jalasa qala Rasul sallama, sai manzo Allah bayan ya ce me, inna haula'i, wa asharu ilayhi, manzo Allah ya nuni da su ya ce musu wayannan kan nazalu ala hukumika, sun sauka kan hukuncinka, fa hukum bima shi'ta, ya ce ka musu hukuncin duk da ka so. Fa qala radiyallahu anhu hakama nafidhin alaihi na'am, qala wa ala man fi hadha al-kayma, qala na'am, ya ce akan wanda suke nan rumfan, ya ce eh, wanda suke nan eh, wa ala man huwa huna, akan wanda suke duka ne, ya ce eh, wa ashara ila janibi alladhi fihi rasul sallallahu ya nuni da iya gefen manzo Allah banda manzo Allah, ya ce eh, huwa ma'rudun bi wajhi rasul sallallahu, yana fuskanta manzo ijlaman wa ikraman, baya sun har ma hada fiska da manzo saboda girmamawa da ɗaukaka. Wa zan fa qala rasul na'am, manzo Allah ya ce masa eh. Fa qala radiyallahu anhu, manzo Allah ya ce sai Sa'ad bin Mu'adh ya ce inni ahkumu an tuqtala maqatalatuhum wa tusabbi zarayahu. Manzo Allah ya ce manzo Allah ina gaya ma duk wani wanda ya kai yayi yaki, in dai ya balaga to a kashe shi, in dai mayaki ne shi a kashe shi, banda mata banda yara. Amma duk wanda yake yaro kuma fa a bashi, tsoho ma kuma a bashi. Fa wa amarahu fa qala rasul sallallahu alaihi laqad hakamta bi hukmillah, ya ce lalle kai hukunci da hukuncin Ubangiji ne. Haka manzo Allah ya faɗa. Min fawqi sab'i samawat, wanda yake saman sammai bakwai, ai sab'a samawat, wanda yake can sama. Laqad hakamta fi ma bi hukmillah ta'ala wa hukmi rasul sallallahu, kai hukunci da hukuncin manzon Allah da Allah da manzansa. Summa amara sallam bil akda'i faqada'a fil ardi wa ja'a bihim maktufan fadaraba a'naqahum, aka zo da su duka aka sara kayukan su wanda suke sun balaga. Kana man bayna 70 mi'a ila 800, akalla sun kai mutum 700 zuwa 600 zuwa 800 ake magana. Wasabba man lan yabitu minhu min an-nisa'i wa amwalahum, lidha qala Allah ta'ala, shine me aka kama wanda suke yara kuma da sauran suka zama bayi, aka shiga da su cikin garin Madina, kuma aka zo gonakin su da komi aka mai aka raba wa musulmai. Shine wa qadhafa fi qulubihim ru'ba fariqan taqtuluna wa tahsinuna fariqa, ay wa allaqahum fi nufusihim al-kawf ash-shadid lima me aka sa musu tsoro abin da yake ciki a tsoro a zuciyarsu da komi, limawalati al-mushrikina ala harbi rasul sallama, saboda sun taimaki mushrikai wajen yakan manzon Allah, wa aktafu bil muslimina, kuma suka me suka ba da tsoro musulmai, wa qasadahum qatalihi, suka yi niyyan kashe musulmai, fankasahu al-halu alaihi, al'amari ya canja musu, wa aslamu anfusahum lil qitali wa auladuhum wa nisa'ahum lis-sabi, aka me dole suka mika wuyansu aka sare, kuma aka kama yaran suka zama bayi. Fariqan taqtuluna hum rijalul maqtul, wanda suka fita yaƙin aka kama aka kashe su, wa ta'siluna fariqa wa hum nisa'u wasbyan, aka kama matan su da yaran su, shikenan suka zama bayi a wannan lokacin. Allah ya ce wa awrasahum ardan wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lan tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah kuma me ya ba su, wa sallatahum ayyuhal muslimin, ku musulmai, ala diyarihim, akan gidajensu, wa manazirihim, da kuma me abin da yake ciki da dukiyarsu da komai aka ba su. Ai ja'ala Allahu li kulli ardin mazara'a wa manazala al-ma'uda wa amwalahum madaqqala wa ardan akar lan tata'uha uqaddimu bi ibada wa hiya Hiya allati satuftahu fil mustaqbal. Allah ya ce me? Ai an ba ku wannan gidajen da komi ya zama mallakar ku. Wannan da komi da kuma abin da zai zo daga baya, ya kukuwan da za ku je ku yi ku ci nasara a wasu wajaje, kuma su ma ya zama ƙarƙashin ku. Banu ba da Banu Qurayza, bayan Banu Qurayza, mislu Khaybara, akwai Khaybara da kuma Makka da Farisawa da Ruma, duka Allah ya musu alƙawari tun a wannan lokacin. Allah ya musu alƙawari za su ci nasara akai, kuma duka sai da aka ci nasara akan su, ba wanda ba a karya shi ba a wannan lokacin. Wa kana Allahu sahibul qadr, ai Allah mai bada abu ne, in ya ga dama kaddararsa za ta faru akan komai. Almutallaqa ala kulli shay, wanda komai Allah mai inna khalaqana kulli shay'in bi qadar. Allah ya ce mun halicci komai da kaddarawa ne. To saboda haka kaddaran Ubangiji ne ya kaddara rayuwar mutum zai a irin wannan rayuwa da yake ciki. Ba wanda ya ce zai canja. Ubangiji ya yi ka da kafa guda biyu kana tafiya, sai ka ce to kai yanzu da hannu zaka dinga tafiya, ba zai yi ba. Ko ka ce a kai yanzu ba za ka sha ruwa ta baki ba, ta hanci za ka sha, ba zai yi ba. To duka wannan abu ne da ke gwada Ubangiji inda ya ga dama haka ne, babu wanda isa canja wannan abin da Ubangiji ya ga dama da hukuncinsa da yi. Kuma nasarahu alaihi adun an yurasa ghayra zalika wa yansurukum ala aqwamin akarun, kuma Allah zai taimake ku akan wasu. To yana daga cikin hukunce-hukuncen da aka samu cikin wannan yaƙin da abubuwan da aka yi, abubuwa ne da yawa muka karanta cikin wannan yaƙin. To me fiqhun da yake ciki, fiqhul hayati wal ahkam, me ne aka karu da shi na rayuwa a ciki da kuma hukunce-hukunce? Na farko, ashad al ayati ila ahkam wal mubadarat taliya. Ayan ta yi nuni, ayoyin sun yi nuni da abin da yake ciki. Na farko, na cin nasara na musulmai akan mushrikai a cikin yaƙi da aka yi na yaƙin Ahzab, da kuma abin da ya shafi Yahudawan Banu Quraiza sun warware alƙawari. Kuma wannan ni'ima ne mai girma da Allah ya ce mai tastawjibu shukr alaihi. Allah ya sa ku ci nasara akai, to wajibi ne ku gode wa Ubangiji akan wannan nasarar da Allah ya baku. Li'anna an-nasaratu bi dubaratillahi azza wa jalla, saboda game nasarar nan na hannun Ubangiji ne, shi ya ga dama ya baku, kuma ya aiko da iska ta zo ta yi kace-kace da su, da mala'iku aka saukar, aka samu mu'minai suka samu izza da abin da yake ciki. Na biyu, anna sultana yashiru afhabu wal kadim kasratu an fi amri al-qital, saboda shugaba shike nuni wa mutane wajen da za a yi yaƙi da sauransu. Li'annahu lamma sami'a Rasul sallama bil ijtima' al-ahzab, lokacin da ya ji saƙon manzo Allah ya mai an ce za a yaƙe su, wa karaja ila al-madinati shawarin as-sahab ashabahu, kama manzo Allah ya fita a cikin garin Madina sai da ya shawara da sahabbansu duka. Da aka gama shirin za a fita da su me yaƙin, amma kuma me sai da aka nemi shawara, manzo Allah ya shawari da su. Fa ashara ilayhi Sulaiman al-Farisi bi hafr al-khandaq, sai Salman al-Farisi ya ce me a tona wannan ramin. Faradiya ra'ayan, kuma ra'ayi yadda akan wannan aka tona wannan rami. Muhajirin al-ansar yawma izin Sulaiman suka ce me Sulaiman minna, muhajirin al-ansar suka ce Sulaiman tare da mu yake, dan namu ne. Wa kana manzo Allah ya ce me Sulaiman mu ma tare yake da mu Ahlul Baiti. Wannan na daga cikin abubuwan da malamai suka yi maganganu akan wannan hadisin, amma hadisi ne da akwai maganganu akan shi. Salmanu sallama huwa yawma idhin hurran, kuma a lokacin yana cikin ɗani shi ba mai ba bawa ba. Wa fi hadha al-kabar aidan wujub at-tahassur min al-adawa bima amkana min al-asbab. Wannan na daga cikin abin da me gurgudun abin da mutum yake da shi, in zai yaki abokan gaba suka bijiro masa, to dole ne yayi ƙoƙarin abin da zai iya tattarawa na abin da zai tare na yaki, gurgudun abin da zai iya cin nasara akan abin da yake ciki da sauransu na yau da gobe. Dole ne akai bima amkanahu, gurgurun abin da iya. Wa fihi annahu hafr al-khandaq yakunu mustaqiman ala an-nasi, kuma tonan ramin nan sai da mutane suka nutsu suka yi wannan abubuwan da yake ciki, kamar inda Bukhari da Muslim sun rawaito daga Bara'u bin Azib ya ce lamma kana yawm al-ahzab wa qad qala Rasul sallama ra'aytuhu yanqulu min al-turabi al-khandaq. Manzo ya ce na ga manzo Allah da kansa yana ebo ƙasa daga cikin rami yana zubarwa a waje, ana tonan rami da shi, hatta ra'aytu anhu ghabra jaladu batnuhu. Manzo Allah ya ce har ya ce kai har na gama jikin manzon Allah ma kura ya bule shi. Wannan na gwada cewa manzo Allah da shi aka yi aikin, da komi da komi tare da shi aka yi. Har sa mutanen ansar suna cewa me Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzil as-sakinata alaina wa sabbit aqdamana in laqaina. Suna cewa ya Allah, da ba dan kai ba da mun shiryu ba, ya Allah kuma ba da ba mu yi sadaka ba, da ba mu yi sallah ba, Allah ka saukar mana da abin da yake na nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ka tabbatar da digadigan mu akan Ubangiji akan abin da yake ciki. Duk wannan me manzo Allah kuma na cewa me yana mayar musu me Allahumma la khaira illa khairal akhirah farhamul muhajirin wa farhamul ansar wal muhajira.
Manzo Allah ya ce musu babu wani alheri ba alherin lahira ba. Ya Allah, kai rahama wa mutanen garin Madina, kai rahama wa mutanen me garin al-muhajirina. Dalla al-akbaru siratu safi alladhi warahu an-nasa'i. Imam an-Nasa'i ya rawaito daga Bara daga wani su yake cewa daraba sakharatul athar al-hafr al-kandaq darabatayn salasa. Manzo Allah ya bigi wani dutse a cikin wannan tonon da aka yi na rami, sai da ya buga shi so uku. Ada'at lahu daraban aw awwal mudda al-kaisara. Manzo Allah da ya bigi dutsen da diga abin da ake tonon rami, sai manzo Allah ya ga haske ya haska masa gidan Kaisara wanda yake mai sarkin Farisawa ya gani, wa ma haulahu, da abin da yake kewaye da ita. Wa anarat lahu saniya mada'atul Qaisar. Manzo Allah bayan ya buga nabi kuma mai Kaisara shi ma mai aka ga wannan hasken, wa ma haulahu, da abin da yake tashi. Na uku manzo Allah da ya buga mai sai ga Habashawa su ma mai duka manzo Allah ya ci nasara akan su. Ya ce da sannu za mu ci nasara akai duka, kuma duka sai da aka ci nasara akai. Wa ma wal wara Salman bi ainihi zalika, kuma Salman Farisi ya gani da idan su. Wa tilka al mu'jizat Rasul sallam, wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Bisharahu bi fatihi hadhihi al bilad, aka masa bishara zai buɗe wayannan ƙasashe dukan su. Wa qala inda zalika fi ma rawahu Malik: du'a al Habasha ma wada'ahu wa atruku turaku ma tataraku. Duka aka mai aka yaƙe su, aka gama da su, suka zo aka ci nasara akan su da sauransu. Na huɗu malai ci ala bi anna Banu Qurayza bi tawatun ma'a Ahzab min Quraish wa Ghatafan. Lalle Banu Qurayza su ma sun warware alƙawari da su da Ghatafan, suka warware alƙawari tare da manzo Allah da su da Qurayshawa. Fa qala Rasul sallama: naqad al ahad ya ikwatul aqud, wanda kuke 'yan uwa na kusa kun warware alƙawari, akazakumullah, Allah zai kama ku. Wa anzalahu bi kullin naqama, kuma Allah zai saukar muku da mummunan azaba. Wa hasara ba'dahum wa 20 laila, aka tare su kwana 25 a cikin gidansu suna tanne, hatta nazara hukum Sa'ad bin Mu'adh, shine suka sauka kan hukuncin Sa'ad bin Mu'adh kamar inda muka faɗa a can. Wa nabiyar wa kana tajtamu al-ahzab ala al-madinati wa hasarahu Masar al-qullati wa itirab wa mabahas al-bilad wa shiddat al-kawbi. Kuma an samu tsoro a garin Madina saboda an kewaye garin, ba a fita a siyo a waje, ba a kuma shigowa da shi saboda fitina ta yi yawa, an rasa ya za a yi, abubuwa ya yi yawa kuma tsoro ya yi yawa ga inda ake ciki. Wa azalla almunafiquna kaseeran mimman yasiruna, faminhum man qala inna buyutana awra falnansrif ilaiha fa ana nakafu alayhi, wa mimman qala zalika. Kaga me, wasu suna cikin tsoron, munafikai kuma suna nan suna ta kai kawo, suka ce gidanmu fa babu ko gidajenmu babu mutane, muna da ƙalubale kaza, muna da ƙalubale kaza, inna buyutana aura wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Suna ta irgawa, yu'addu anna Muhammadin yaftahu kunuz al-Qaisar wa Qaisar. Suna cewa to manzo Allah da ke cewa za a buɗe Kaisara da Kaisara da sauransu, kuma gashi yau ɗin nan mu din mu muna nan a gari, mutum ma ba iya fita wajen gari je biya buƙatar sai dawo, ya kuke gani? Suna faɗan wannan magana suna dariya. Fa qama al-mushrikuna fi hasr al-madinati bid'a wa 20 layla, aƙalla sai da suka yi kwana 20 da wani abu su ma sun tara garin Madina ba inda aka je, kusan wata guda. Lam yakun bainahu wa bainal muslimina illa rami bin nabl, ba a gushe ba, kawai abin da ke tsakani ana harbi ne da kifiya kawai ana kai kawo, ba a samu me abin da yake ciki ba. Falamma rasul sallama annahu ishtadda ala muslimin bala ba'atha ila Uyayna bin Hasin al-Fazari wa ila al-Haris bin Amr al-Marabi wa huma qa'iduna Ghatafan. Sai manzo Allah da ya ga wannan abin ya kai ya kawo, sai aka tura ma Uyayna bin Hasan al-Fazari da al-Haris ibn Amr, su aka su mutanen Ghatafan aka tun fa atahu sulusu thamar al-Madina liyansarifa bima ma'ahu min al-Ghatafan. Aka ce manzo Allah da a ba su kashi uku na bishiyoyin Madina, in an kasa kashi uku za a ba su kashi ɗaya, amma da me? Da niyan kawai su bar garin Madina su koma garin su. Manzo Allah ya gaya musu wannan. Wa yakzulu Quraish, dan su yaudar Quraishawa, wa yarji'una bi qahrin, dan su koma. Wa kana dhalika mardatun wa qalat wa lan takunu aqalan. Falamma waqafa istashara an-nabi sallallahu alaihi wasallam Sa'd bin Mu'adh. Bayan an yi wannan, manzo Allah kafin ya yanke hukunci sai shawara da Sa'ad bin Mu'adh bin Uba Sa'id da Sa'id bin Ubada. Fa qala lahu Sa'd bin Mu'adh, ma Sa'd bin Mu'adh, ya Rasulullah, ya manzo Allah, wallahi laqad kunna nahnu haula'i alqawm ala shirki billahi. Ka sani wallahi manzo Allah, mu ɗin nan da wa'ancan mutanen muna cikin shirka ne, muna cikin hada Allah da wani, wa ibadatul awsan, da bauta ma gumaka. La na'budu wa la na'budu Allah wa la na'rifu, ba ma bautawa Allah, ba musamman wa ubangijin ba. Wa ma tahanna qattu an yanalu minna samaratul illa sharran, babu ɗaya a cikin mu wanda me muka taɓa tunanin ma wani abu in ba sharri ba, aw qarnan ko kuma ne. Fa hayyu akrama Allah bil islam, Kuma Allah ya zo ya taimake mu, ya girmama mu da musulunci. Wa hadana lahu, ya shiryar da mu da shi. Wa adzana bika na ati'u amwalana, kuma Allah ya ba mu izza tare kai, kuma mu ɗauki dukiyar mu ba su. Wallahi la nuti'u illa sayf, ya ce wallahi ba za mu ba su komai in ba takobi ba. Ba abin da za mu musu kawai dai mu a buga takobi kawai su je su buga. Hatta ya hukuma Allahu bainana wa bainahum, sai Allah ya hukunci tsakaninmu da su. Fasarra Rasul sallallahu bidhalika wa qala antum wa dhaka, lalle kuna tare kai. Fa qala li Uyayna wal Haris insarif fa laysa lakum indana illa as-sayf. Manzo ce ku koma, babu yanzu tsakaninmu da ku ko a buga yaki ne. Wa tanala Sa'd bin Sayf wa laysa fihi shahadatan fahammahuma, sai aka zo aka fasa wannan shawarin, aka wargaza shi. Wannan duka na daga cikin abin da aka ci nasara. Na shida, iktara'ul handaq wa iktara furusan min Quraish. Bai Qurayshawa sun samu dan fursa kaɗan da suka samu, suka tsallako, suka zo suka shigo cikin, suka tsallaka. Ibn Amr bin Abi Wud, Amr bin Abdud yana daga cikin wanda ya tsallako daga min Banu Amr bin Lu'ay, daga Banu Amr bin Lu'ay, wa Ikrima bin Abi Jahl, da Ikrima da Hubaira ibn Abi Wahab. Wannan Amr bin Abi Wud da Ikrima ibn Abi Jahl da Hubaira ibn Wahab, wannan mayaka ne, manya manyan mayaka. Baran ma Amr bin Abi Abdud da shi da Hubaira, wa'annan su kaɗan su ana iya irga su cikin kamar rundunar yaƙi mutum 300 ne, kowane mutum ɗayansa. Su kowane mutum ɗaya a cikinsu, in aka ji shi a cikin mayaƙa da aje a buga, da aje a yaƙi mutane, shi kaɗai yakan iya tunƙara mutum 300, saboda yaƙin da ya, saboda ya iya yaƙi, mayaƙi ne na gaske. To suna cikin Ƙuraishawa, ba su musulunta ba, kuma sun taho da Darru bin Khattab al-Fihri, hatta sara bain al-Khandaq wa bain al-Sahal, suka zo suka tsallako, suka samu suka tsallako suka shigo. Wa karja Ali ibn Abi Talib fi nafsin min fi nafarin min al-muslimin, Sayyidina Ali je shiga tare da wasu yanki na musulmai, hatta akaza alaihi sighar allati iftataha minhu, har ya zo ya tare inda suka shigo din. Wa aqbala farsani wa nahwahu, mayaka suka shigo. Fanada Amru min man yubaris, Amr bin Abdul ya ce waye ne za mu yi mubaraza da shi, waye za mu buga? Fa barazahu Ali bin Abi Talib, sai Sayyidina Ali ya ce gani za mu buga. Fa qala lahu ya Amru, ya ce ya kai Amru, gani nan za mu buga da kai. Allahu fi ma balagana annaka la tad'u ila ihda kalataini illa akasta ahaduhuma. Yace ka sani, farko da suka zo za su buga, sai ya ce masa kai Sayyidina Ali, ka sani ba zan yi fada da kai ba, matsayin da kake mu, baka kai mu buga da kai ba. Sai Sayyidina Ali ya ce to amma na ji labarin cewa kai ɗin nan har abada ba kai in aka baka zaɓi guda biyu to baka taɓa barin guda ɗaya, dole sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya, dole sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya. Ya zuga shi, wannan zuga ne. Su kuma Quraysh ko kuma Larabawa, wajen mutum a ce ya ji kaskanci, to gara ya raba ya rasa rayuwarsa ma akan wannan kaskanci ya fi masa. Da a ce kabilar su sun ji kaskanci ko kuma sun zama sun fada cikin asara da sauransu, ya ce to su gara me, gara mutum ya rasa rayuwarsa akai abin da yake ciki. Yace masa na ji labarin wannan. Fa qala, ya ce na haka ne. Yace fa inni ad'uka ila Allah wal Islam, ina kiranka zuwa ga Allah da musulunci, ka zo ka shiga musulunci. Fa qala la hajata li bi zalika, ya ce ba na bukatan wannan. Sayyidina Ali ba ya bijiro masa da ɗaya ba, sura ɗaya. Yace fa qala fada'uka ila al-baras, ya ce amma ka sani to na biyun shine ne ina kiranka mu zo mu yi mubaraza ne da kai mu buga. Fa qala, ya ce ibn aki, ya ce ya kai dan, wallahi ma uhibbu an uqtalaka, ba na son in kashe ka ne, lima kana bainana wa baina abika, saboda dan da kai ne ni ne ma'aifinka, akwai wani abin da yake tsakaninmu da kai, tsakaninmu da shi akwai abin da yake na mutuntawa da sauransu. Fa qala lahu Ali, ya ce Ali wallahi, ya ce wallahi uhibbu an uqtalaka, ya ce sayyidina Ali ya ce ni kuma wallahi ina so in kashe ka. Sayyidina Ali ya ce masa ni kuma wallahi ina so in kashe ka, ni ina so in kashe ka. Fa hamma Amru wa nazala ala firsihi, shi kawai ji haushin wannan abin da Sayyidina Ali ya faɗa, kawai sai ya dira akan abin hawansa, ya dira a ƙasa kawai. Fa qaharahu wa sara nahu Ali, sai kawai yayyo kan Sayyidina Ali suka fara buga. Fatanazala fatanazala wala tajawala, suka kai kawo, suka buga, suka buga, ƙura ya rufe su, aka ma zo ba a ganin su, ƙura ya rufe su. Hatta ramahu Aliyin ala sadrihi Amru yaqta'u ra'sahu, kawai Sayyidina Ali can kawai sai ya jefa masa wani takobi ko a kirjinsa kawai, shikenan magana ya kare.
Kawai sai ya sara kanshi. Sai Sayyidina Ali kawai ɗauko kan ya ɗago kansa sama ya kabbara, kawai ya ɗaga sauti ya kabbara. Falamma ra'ahu ashabu annahu qad qutila, suna ganin an kashe shi me iftahamu bi kalli sagira minhum marhuzan haribina. Kawai sai suka juya suka koma da baya. An riga an kashe wanda suke ji da shi, kwamandan da suke ji da shi din yanzu an kashe shi. To wannan abin sai ya zama me, to yaƙin ta samu me, an samu nasara akai. To wannan nasarar da sahabbai suka yi, wannan na daga cikin me babban abu wanda sahabbai suka samu a lokacin da aka yi wannan yaƙin. Su kuma cikin sahabbai ba a samu wani babban mutum da aka kashe. To wannan na daga ciki. Wa fi yawmi idhin Sa'd bin Mu'adh qata'a minhu al-akl wa mata shahidan. A wannan lokacin Sa'd bin Mu'adh kuma ne aka harbo wata kifiya wadda take ne ba a san daga ina ta zo ba, ya mutu a wannan ranar, yayi shahada a wannan ranar shi ma. Fi ghazwati Banu Qurayza, lokacin da aka yaki Banu Qurayza, wa hadha huwa alladhi qala fi Nabi sallama, shine manzo Allah ya ce mai itazza li mauti arsh, itazza li mautihi arshur Rahman, sai da al'arshin Ubangiji ya jijjiga sanadiyyar mutuwar Sa'ad bin Mu'az. Da aka je aka sa shi a cikin kabari, manzo Allah ya ga ƙasa ta matse shi, ya ce inda wani zai tsira da matsewar ƙasa, da Sa'ad bin Mu'az ya tsira a ciki, saboda matsayin da yake da shi a wajen Ubangiji. Amma kowa zai tafi, kuma dole ne za a je a tona ramin na abu mutu. To wannan na daga cikin mafi girman bala'i da in mutum ya tana ya dinga tunawa, wallahi rayuwarsa ba komai ba. In baka bi Allah ba, ba komai kake da shi. Duk daɗewanka ba da komai, dole ne wata ran zaka bar duniya. Tunda dama ai shekara 100 da ya wuce babu kai, ba a ma san labarinka ba har ka zo duniyan nan. To ana nan ana irgawa shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, har zuwa shekarun da hankali ya zo da komi, har ka zo lokacin da kuma shekarun ya tafi. Ranar da za a ce mai rayuwar ta ƙare. Allah ya rufa mana asiri, Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Mala'iku suka sauka wajen bayan ya bar duniya, aka zo aka rufe shi, aka bisne shi. Na bakwai ma ya ce mashru'iyatul khandaq fil harbi lima fa'alahu Nu'aym ibn Mas'ud bin Amir al-Ashja'i alladhi istata'a bidahani wa hamalahu bi zar bazar al-farq bainahu al-arabi wa bain al-yahud. Sannan aka zo aka samu tsakanin bambancin Yahudawa da Nasara da abin da Yahudawa da Laraba da suka yi. Na takwas shine me akwai abin da ya shafi me kulawa da me aqal Nabi sallama kalaman, manzo Allah ya tabbatar da min karaman min al-firqaini alladhina salla al-asr fi tariqaini ila Banu Qurayza. Ya tabbatar da me abin da suka yi tsakanin su da me na banu tafiya Banu Qurayza. Wasu suka yi sallah kamun la'asar din, la'asar tana yi suka yi sallah, wasu kuma sai da suka isa can suka yi. Wannan duka na daga cikin abin da me aka samu manzo Allah ya tabbatar da su sun yi daidai, kowanne yayi daidai. Na tara shine me manzo Allah me dukiyan Banu Qurayza, fa aslama lil fursani salatatu aslam, aka raba wa mayaka kowa aka bashi kashin sa, aka ba su abubuwan da yake ci me. Allah ya ce wa lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. Allah ya ce ku sani ganima ai Allah da manzon Allah da manzansa ne, amma Allah da manzansa suna da kashi biyar. In an samu miliyan 5, to miliyan 1 na iyalan gidan manzon Allah a filin yaki, sai an kasa kashi biyar, an cire musu kashi ɗayan nan a ba su, sauran kuma shine za a raba ganima. Wannan haka ake wa iyalan gidan manzon Allah, da yana nan da bayi nan haka aka sahabbai suka ci gaba da yi wa manzon Allah, ake ci gaba da rabawa, ana bayarwa ma wanda suke kuma me shi wannan kumsawo din kuma a ciki iyalan manzon Allah za su ci, a ciki matafiya za su ci, a ciki wani marasa galibu za su ci, a ciki wanda ake bin su bashi za su biya, a ciki wanda in suka mutu suka bar bashi za a biya musu. Duka a wannan ake biya musu abubuwan da yake ciki da sauransu. Kuma yana daga cikin abubuwan da ya duk sahabbai, Abubakar haka ya ci gaba da yi, Umar haka ya ci gaba da yi, Uthman haka ya ci gaba da yi, Sayyidina Ali haka, har Muawiya ma duka haka suka ci gaba. Da yawa magabata haka suka ci gaba har sai da aka zo aka bar kalifanci, shine daga baya abubuwan da yake ciki da sauran abubuwan da yake da alaka da shi. Kuma wannan na gwada mana cewa abubuwa ne mai girma abin da yake ciki na harkan wannan abin da yake ciki. Na goma mala ya ce manzo Allah, Allah ya aiko masa iska wanda ya zo yayi kace-kace da su, da mala'iku suka sauka aka zo aka gama da wayannan mutanen. Kamar yadda ya zo daga Sa'id bin Jubair daga Abdullah dan Abbas ya ce mai fi ma aka Ahmad wa Shaykhani, Imam Ahmad ya rawaito da shi da Bukhari da Muslim sun rawaito, ya ce nusurtu bis sabri wa halaka a'da'i bil dabri, an taimake ni da haƙuri da kuma me aka halaka su da me da iska. Wa kana hadhihi rihu mu'jizatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan iska ce mu'jiza ce daga manzon Allah. Wa kana muslimin qariban minhu, musulmai suna tare da su, lan yakunu bainahu wa bainal illa ardul khandaq, wa kana fi afiyatin minhu wala khabaran indahum bi. Su dai musulmai Tsakaninsu kawai rami ne da ke tsakaninsu da Qurayshawa, amma su suna nan hede suna jin sanyin, amma su kuma wancan iskar tana kace-kace da su. Ba wanda ya isa ya rumfa a cikin su, ba wanda ya isa ya zanna ma, da kyar ake ƙoƙari sai wani ya riƙe wani ma ake iya zama waje ɗaya. Amma su musulmai suna nan kuma suna kallon su, iskar kuma bata cin musu ba. Wannan mu'jiza ce ta Ubangiji da ya saukar da wannan iska. Malaman masu tafsiri suka ce me mala'iku suna kai kawo, suna ta kai kawo akan abin da yake tsakanin su. Wa azfara an-namr wa aktafa al-qudr, kuma Allah ya ebi ƙasa ya watsa, da ya watsa wannan ƙasan kowace sai kowa ya shiga idon sa ƙwaya. Shi yasa Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Shine abin da yake ciki. Wannan na daga cikin abubuwan da aka samu a cikin wannan yaki. Na 11, lam ya'nu hadar min qadri faman hadara ajruhu mata, wanda mai kaddararsa ta zo zai mutu a wannan lokacin, wanda kuma mai ba wannan ba zai iya kuma daga ba zai ci gaba da rayuwa da sauransu. Duk abin da aka yi na gaba da sauransu kaga me sun iya tsallakewa da komai. Shi yasa duk fitina in ta zo zaka yi ganin mutum in dai kwanakinsa bai kare ba zai iya tsallakewa. Sannan na 12, munafukai suka kai kawo, suka dinga abubuwan da suka yi, suka cutar da musulmai, suka cutar da abin da yake sahabban manzon Allah da manzon Allah suka cutar da shi a wannan yaƙi da aka yi. Allah ce ulaika lan yu'minu, hal Allah ce mai su wa'ancan ba su imani ba. Huwa ka ghairi min al-kuffar, su kaman kafirai suke. Habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, aikin su ya lalace a nan duniya da lahira. Fala sawaba lahu, ba su da sakamako, idan yasaddiqu wajha wujudillahi, saboda ba su tabbatar da me gaskata Ubangiji ba, ba su bauta masa shi kadai ba, sai dai dan kaɗan suka ce sun yi imani a fili, suka yi tunanin cewa me abin nan ba zai yi ba, ai an gama da sahabbai, za a gama da su. Wannan ma na daga cikin abin da yake ciki da aka samu. Na 13, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ai atabahum lil mukhtalifina al-qital. Allah ya yi magana cewa me wanda suke saba wajen yaƙin nan su kula, saboda fitina kar ya same su in suka saba manzon Allah, saboda Allah zai bashi nasara akan addinin sa da kuma cin nasara da yake komi, kuma sakamako wajen Ubangiji ne a ranar tashin alkiyama, kuma tabbas saduwa da Allah gaskiya ne, kuma mutuwa a nan dole za a mutu ko an ki ko an so. Wahiyar ta'assi bi Rasul sallama shine bin abin da ya shafi sunnonin manzo Allah da abin da yake da alaka da shi da sauransu. Na 14, malam ya ce mumunai sun tsaya ba su warware alƙawari ba, kamar inda me kafirai suka warware alƙawari, munafikai suka warware alƙawari. Munafikai sun warware alƙawari, suka ƙi gaskata abin da Allah ya saukar wa manzon Allah, suka ƙi bin abin da yake ciki. Allah ya jarabe su, mumunai kuma suka gaskata abin da manzon Allah ya zo da shi, suka yadda da jarabawan, suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Suka ce ai wannan abin da Allah ya mana alƙawari zai mana ne, kuma Allah ya yi gaskiya da manzon, suka gaskata. Kafirai kuma munafikai suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, suka ce kawai me yaudara ne kawai, suka faɗi wannan magana. Wannan mummunan abu ne wanda me da addu'ar da manzon Allah ya yi. Na 15, addu'ar da manzon Allah ya yi, Allah ya halaka abokan gabansa, aka gama da su, kamar yadda zo daga Huzaifa ibn Sil Yamani an yata'arrafa al-akbar al-azab wa ansarafa fihi min al-madinati qailan intalaqa hatta tadkhulu al-qawm wa tasma'u kalamahum. Manzo Allah ya tura Huzaifa ibn Sil Yamani ya ce masa ka je ka jiyo mana labarin mutanen nan. Ya je shi ya dawo ba tare da me an cutar da shi ba. Manzo Allah ya zo ya gaya masa abin da ya ci. Malaika Jibril kuma ya zo ya gaya masa cewa me aje an ji addu'a, kuma Allah ya ansa addu'an da abin da yake ciki da sauran abubuwan da yake da alaka da shi da sauransu. Duk wannan na daga cikin abubuwan da me aka samu a cikin wannan yaƙuƙuwa da aka yi, yaƙi da aka yi. Na 16, talaqa mu'akkib shahadatu wa tanawala ala dibr jihad fi sabilillah, kuma shahada da aka yi a cikin yaƙi da aka yi fi sabilillah da abin da yake ciki da sauran abubuwan da aka samu na ciki. Na 17, yana daga cikin abin da aka samu, Allah ya gaskata, ya ba da sakamako da suka gaskata Allah da manzansa da gaskiya, kuma ya yi azaba ma munafukai da azabar da za su sha a nan duniya da mashi'arsa da abin da yake ciki na azaba da zai musu ranar tashin alkiyama in suka mutu ba su tuba ba, in ya so kuma ya ta gafarta musu su tuba a nan duniya. Kuma na 18, yana daga cikin abin da aka samu ne, an yi wannan yaƙi kuma Allah ya mai da kaidin kafirai suka koma gidajensu, ba su ci nasara ba a nan duniya kuma ba su ci nasara ba a lahira a wannan yaƙin da aka ciki da sauransu da mummuna abu da yawansu kuma daga baya suka zo suka musulunta ma, suka ci gaba da musulunci, suka kyautata musuluncinsu da sauransu. Kwamandan yaƙin waye ne? Abu Sufyan ne. Su Amru ne, su wannan Ikrima ibn Abi Jahal din da sauransu duka kuma sun zo sun musulunta, sun yi abin da ya dace akan musulunci. Na 19, Banu Quraiza aka gama da su, aka ci nasara akan su ma, Aka zo aka saukar da su, suka dawo baya. Haka Gatafan su ma aka gama da su, da sauran abin da ya shafi mai Qurayshawa ma bayan shekaru manzo Allah je ya yaƙe su, ya buɗe garin, ya zama ƙarƙashin daular musulunci da sauran abin da yake ciki. Kuma ranar tashin alƙiyama za su faɗa abin da suka yi na sauran wanda suka mutu akan kafirci da abin da yake ciki da sauransu. To wannan shine abubuwan da yaƙin ya fuskanta, abubuwan da ke cikin fa'idodin wannan yaƙi da aka yi na yaƙin Ahzab da sauransu. To gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu tashi kan faɗin manzo Allah da yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha. Shine aya na nawa? Aya na 27 za mu tashi in Allah ya kai mu gobe, in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Muna roƙon Allah ban da muka faɗa na dare Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci, Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon bi, Allah ka ba mu sauka, ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu. Marasa lafiya na gidan asibiti Allah ka gafarta, Allah ka ba su lafiya. Wanda muka suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu. Muna roƙon Allah, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige kuma Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.